Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana kuma daidai wannan lokaci, kuma Allah ya zaɓe mu ya sanya mu cikin waɗanda suke musulmi masu imani, a cikin musulmin ma ahalus sunna 'yan izala. Muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Bayan wannan, ban so alal haƙiƙa in yi magana ba bayan babana, shugabana, jagora, shugaban majalisar malamai Abuja da kewaye, babban malami Sheikh Muhammad Awwal Mai Gaskiya ya zo ya tsaya ya yi magana. To ni wane ne ni da zan yi magana? Bahaushe yana cewa mai na gaba ba ya gabata. To amma tun da malam umarni ya bayar cewa in taso na yi wa al'umma godiya, to na bi wannan umarni na shugaba da ya bayar. Babu ko shakka, kamar yadda na gabatar cewa ina gode wa Allah, ina kuma ƙara gode wa Allah, kuma ina ƙara gode wa Allah. Abu na biyu, ina yabo da jinjina ga manzanmu Annabi Muhammad, wanda ya zo mana da wannan shiriya ta musulunci, ya zo mana da Alƙur'ani da sunna, wanda ya riko da su ba zai ɓace ba har abada. Bayan wannan, ina godiya ga dukkanin ɓangarori, musamman iyayenmu malamai da shugabanni da suka tsaya tsayin daka wurin ganin an tsara wannan wa'azi, wanda ni ba ni ne na yi tsarin wa'azin ba, iyayena ne suka yi man kara suka yi wannan aiki. Kuma da ka dubi wannan wa'azi, to kai ma ka san na zama ɗan second gate, ina zama ɗan nan yankin Suleja. Abinda zai tabbatar maka da wannan, ina ga ban kai wata 4 da dawowa nan ba, da dawowa nan garin. To amma duk abin da ya taso sai in duba in ga al'ummar wannan yanki sun fi yawa cikin wannan sha'anin. Wanda ya je ɗaurin aure jiya zai shaida haka. Wasu mutane ma Allah bai sa muna kan aƙida ɗaya ba, amma sakamakon muna zaune lafiya da kuma kyakkyawar fahimta ta makwabtaka, duk na gansu a wurin wannan ɗaura aure. Waɗannan dattijai, iyaye na, shugabanni, duk na gansu a wurin ɗaurin aure. Matasa abokanai na duk gaba ɗaya, muna cewa kowa Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ƙarfafi matasa da shi, wato wani littafi ƙarami a wajen rubutu, ɗan ƙarami ne mai fallaye babu yawa, amma a wajen tarbiyya da za a ɗauki wannan littafin a ɗabbaka abin da yake ciki, ba Najeriya ba, wallahi duniya za ta zauna lafiya. Shine ɗan ƙaramin littafin nan, Kaifa Nurabbi Auladana, ya za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, na Sheikh Jamilu Zainu. A ciki wannan littafi ya yi wata magana muhimmiya, yake cewa wa afdalu ilajin li halli mushkilati shababi huwa zawaj. Ya ce hanya mafi dacewa, kai wala idan malami yana magana ka san malami ne. Hanya mafi dacewa wadda za a magance matsalan matasa shine a yi wa matasan aure. Jama'a, mun gane maganarsa? Malami ne na tarbiyya, ya ce hanyar da tafi dacewa a biyo don magance matsalan matasa, ya ce shine aure. Duk wanda yake tunanin sai yaro ya yi karatu ya yi aure, idan bai yi karatu ba ya yi aure zai shiga wani hali, wannan ya munana wa Allah zato. Da ko maimaita, wanda yake zaton sai yaro ya gama jami'a ne ya cancanci ya arziki, sai yaro ya gama wata higher institution ko wani babban wuri, wannan ya munana wa Allah zato.
Don muna da su a ƙasa, masu digiri, masu masters, masu PhD, wallahi ba su da kokobo, ba za su kirgu ba. Muna da wanda bai san kowane ilimi ba, amma kuma Allah ya azurta shi. Na san duk kun san haka. Ba ina kore kada a yi karatu ba, amma ina son a bambance tsakanin karatu da aure. Hanya ce ta jirgi da ta mota. Shi aure wani abu ne wanda in ya zo cikin al'umma, al'umma tana zama lafiya. Duk al'ummar da aure ya karanta a cikinta, wallahi sai ɓanna ta yawaita. Duk al'ummar da aure ya yawaita a cikinta, barna tana yin ƙasa. Wannan waƙi ya tabbatar da wannan, ilimi ya tabbatar da wannan. Barin ba mu ɗan ƙaramin takadirin misali. Wato ina mamakin 'yan idon mikiya ko wasu mutane idan suna maganan aure a tara 'ya'ya ko suna maganan auren wuri. Yanzu don Allah, idan ana neman bayani akan ilimin likitanci, za a tafi wurin injiniyan gine-gine? Za a je wajen lauya? Idan mutum ya tashi gina gida, lauya yake nema ko injiniyan gini? Injiniyan gini, saboda me? Shi ya san gini. Amma idan aka tashi magana kan auren wuri, maimakon a neme mu, mu da muka yi auren wuri, sai a zalunce mu a ce auren wuri kaza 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 kaza. Ai wanda ya auren wuri, dillalin wada, ai shi ya san kuɗin jariri, ko ba haka ba? Dillalin wada, yawa. Nan yankin kila ba Hausawa ba ne sosai ko, amma dillalin wada shi ya san me kuɗin jariri. Akwai abu biyu wanda ina da ja kuma ina kira daga ƙarshen gaskiyar 'yan duniya shine BBC. To daga gidan tashan BBC, ko da Larabci ko da Hausa ko da Turanci, don Allah wanda yake ganin auren wuri illa ne, duk mai wannan ra'ayin, don Allah a taimaka a haɗa ni da shi a BBC. Da Hausa da Larabci da Turanci duka na amsa wannan ƙalubale. Wanda yake ganin tara 'ya'ya a haife su da yawa illa ce, shi ma ya zo, ina gayyatarsa. Me yasa muke wannan tahaddi? Saboda mun san abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Zan ba mu ɗan ƙaramin tarihi idan shugaba ka ba da izini, abin haƙuri. Zan iya tunawa ina da shekara 19, ina son in auri abokiyar karatuna. A wancan lokacin aka auna ni da talaucin ɗalibai, aka yi min haka haka, aka hana aure. Na dawo gida na zauna, mahaifiyata take cewa mahaifinka ya yi wata magana amma ya ce a tuntuɓe ka, akwai ɗiyar amininsa, in kana so ka je ku haɗu. Wallahi azim, mahaifiyar wannan yaron, mahaifinta malamin allo ne, alaramma mai karantar da karatun allo, ni almajirinsa ne. Lokacin da aka je da wannan magana, ya ce wa mahaifina, a matsayinka na amini na, ce min za ka yi kayi haɗi, a zo a ɗaura aure kawai. Wannan shine abin da aka yi. Zan iya tunawa lokacin ina da shekara 20, na baro 19 na shiga ta 20. Aka zo aka yi aure, mutane suna nuna ni, ga wani yaro ya yi aure. Jama'a muna ganewa? Abin da ake zato kaya aure ka shiga cikin me bala'i. Haka na take. Wata rana ina zaune cikin abokanai na, mun kai mu 20, ni kaɗai ke da mata, kuma waɗannan da yawa gidana ake zuwa a ci abinci. Muna zaune muna hira, sai wani bawan Allah ya ce, na zo ma da bushara, matarka ta haihuwa, an samu ɗa namiji. A ƙananan shekarun nan, wanda a yanzu da muke magana, kamar yadda Malam ya faɗa, akwai yara masu rai sun kai 38, akwai waɗanda ake riko sun wuce 10. Yanzu duk wanda ya kalle ni ya san cewa ina cikin godiya Allah. Kuma abin da nake gaya wa mutane kullum, kai ka san wallahi ba ni da wayon da zan iya riƙe mace huɗu Da yara sama da 40 ko kusan 50 in ba Allah ya riƙe su ba. Kenan mun koma nahnu narzuquhum, Allah ne mai ba su, ni ɗan aike ne. Wato arzikinsu nake ci in raɓe da su ni ma in ƙoshi. Haka asalin abin yake. Wannan shine asali. Matasa, ina so ku ji ni da kyau. Zan iya tunawa yaron nan ya ɓata shekara 2 ko 3 yana neman Police Academy. Abokanansa duk sun gama jami'a. Sai na ce mishi, baro Police Academy nan tunda abin ya koma siyasa, ka zo ka shiga jami'a. Yanzu ya shiga jami'a shekara 1 ko 2 ya yi aurensa. Shikenan. Ƙarshe ba ya da abinci a boko. Ina cikin wanda ya sha wahala karatun boko. Da ka san Kaduna, zan ce ma tun daga wani ƙauye Rafin Guza har NDA a ƙasa nake zuwa boko saboda son karatun boko. Amma Allah bai sa na taɓa samun kwabo a boko ba. Amma Allah bai rufa min asiri ba. Allah bai rufa min asiri ba. Allah bai bani abin da zan ci ba. Duk abin da ɗa yake samu, zan iya tuna lokacin da mahaifina ya ce ka riƙe karatun Alƙur'ani. Duk abin da Allah yake wa ɗa da Alƙur'anin nan Allah zai maka. Wallahi a duniyan nan ban ga abin da Allah bai mun ba. Ni dai ban gan shi ba wallahi. Kama daga gidaje, motoci, na sai mota sabuwa ta fi 10 da kuɗina, ba wani ya sai mun ba. In sai wannan in canja wannan, sun fi 10. Na sai gidaje da kaina. Duka waɗannan abubuwa waye man su? Matasa, in za ku yi aure, ku yi aure, ku rabu da Turawa, 'yan iska ne kawai. Duk wanda ka ji yana hana auren wuri, to baya hana zina wuri. Duk mai hana auren wuri, ku duba ku gani, za ku ga baya hana zina wuri. Auren wurin kawai yake hanawa, amma zina wuri a yi mai, a yi ta yi. Faɗa ne suke da addini. Manzon mu Annabi Muhammad, iyayensa suna matasa ne suka yi aure, cikinsu ba wanda ya shekara 20. Ka je ka duba tarihi. Don haka yan uwa, musamman ina magana da matasa, ina gaya muku ne saboda experience, saboda ni abin da na gani da shi zan yadda. Abin da Allah ya mun ya saba na waɗanda suke zaton zan yi talauci. Su abin da kuma dole ne ma sai ka yi kuɗi. Mecece manufar aure? A haife ka, kai ma ka haifa, shi ma ya haifa. Ba yanzu a karanta mana aya ba? To wannan abun shine makiya Allah suke faɗa da shi. Don haka nan matasa, muna kira gare ku, duk wanda Allah ya bashi halin sadaki ya aure. Wannan shine umarnin manzon Allah. Idan da ana hana mutum aure don talauci, mutum bai zuwa ya ce bai da sadaki, amma Annabi bai hana shi aure ba. Ya ce kai da ko sadaki ba ka da shi, me zai sa ka yi aure? Annabi ya ce je ka nemo dai. Annabi ya ta ƙarfafa sai ya yi auren, auren kuma ya zama masa me. Don haka mu ne 'yan early marriage waɗanda muka amfana da early marriage. Yanzu da ko ganin nan har jikoki gare ni. Ka duba ikon Allah, ina da jikoki. Wannan ba ni'ima ba ce? To don haka idan Allah ya tsawaita rayuwa sai ka ga tattaɓa kunnen tattaɓa kunne, ko ba haka ba? Idan rayuwa ta me? Idan rayuwa ta tsawaita. Don haka muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah, kuma muna kira ga matasa, ko da ɗinkin hula kake yi ko ɗinkin riga ko me kake yi, mahama ƙalla, ka yi aurenka, ku yi ta buga-buga da kai da matarka, arziki yana zuwa daga Allah. Wannan shine kiran mu iyaye. Idan Allah ya hore maka abin da zaka taimaka wa ɗanka ya aure, ka taimaka mashi. Ka taimaka mashi ya aure har ya kai ya take, kamar yadda ka taimaka mai ya koyi tafiya, ka taimaka mai in ya zauna da kafarsa, shikenan kuma kai ka huta, shi ma zai mana gaba. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suke zaune haka nan ba aure, Allah ka aurar da su. Matasanmu, azumi ya tinkaro, ba matar da za ta dama mar koko. Allah ka rufa musu asiri, Allah ka aurar da su. Al'uzzab, gwagware, matasan da ba aure, Allah ka aurar da su. Muna roƙon Allah yi wa iyayenmu albarka. Iyayenmu da suka ba mu goyon baya suka taimaka mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya wa zuri'a mu gaba ɗaya albarka. Wannan gari na yankin Suleja, muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, da sauran garuruwan musulmi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka zo wannan karatu daga nesa da kusa, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A madadin kowa da 'yan uwa da family, Gaba ɗaya muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لا نبغي به حولا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، حمدا يزيد سنا فالقلب يحمده وباللسان جرى التحميد ممتثلا. ثم أما بعد، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النهيرة الطيبة، أحييكم بخير تحية على وجه الأرض يتلاقى، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ba dogon wa'azi zan yi ba, wa'azi ya riga da ya gabata. Mai wa'azi na farko ya mana wa'azi akan tsoron Allah. Na biyu kuma ya janyo wata aya da bai ƙarashe ba, tun da an ce in yi magana akan aya ɗaya, zan yi bayani akan wannan aya. Idan ka koma cikin Suratul Saba'i, aya ta 15, inda malam ya fara mana labari, laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya. Allah subhanahu wataala a wannan aya yana labarta mana irin ni'ima da albarka da yawa mutanen Saba'i ne. Allah ya ba su gari mai aminci, babu hayaniya. Allah ya ba su 'ya'yan itatuwa, Allah ya ba su ƙarfin arziki, Allah ya ba su aminci, Allah ya ba su kwanciyar hankali. Dukka ba don komai ba sai don su ci wannan abincin su cewa Allah sun gode. Shi kuma Allah ya yi alkawari idan sun yi haka zai gafarta musu, amma suka kafirce, suka ƙi yin haka. Ya ku 'yan Najeriya, idan kuna so ku zauna lafiya, sai kun gode ma Allah, kun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wancan maganan da malam ya fara yi na nida'atu rahman li ahli iman, ya ayyuhal ladina amanu, da suka zo cikin Alkur'ani, kamar yadda malamai suka tabbatar guda 89 ne. Amma bari ku ji wani hikima na Allah, bari ku ji wani method da Allah ya amfani da shi. Nida'atu rahman li ahli iman na farko sai ta zo cikin sura ta farko, aya ta 104. Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah sai ya ta'sisul iman a nan gurin. Kar a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a yi amfani da kalmar ra'ina, wannan da sahabbai ba Allah subhanahu wataala yake yi, kar su ce wa manzon Allah ra'ina domin ya maimaita musu karatu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qulun zurna, ka ce su nuna mana. A gurguje saboda malam ya tsaya, idan muka koma ta tsakiya, shine idan ka koma sura mai namba ta 22, aya ta 77, shine Suratul Hajji. Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu. Kun ga wannan ita ma nida'atu rahman ne li ahlil iman, ya ku wanda kuka yi imani. Ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Anan Allah sai yake magana akan sallah da wasu rakanoni daga cikin rukunoni na sallah. Ta ƙarshe kuma, cikin hukuncin Allah, Allah sai ya kawo ta sura ta 49, aya ta 12, ita ce Suratul Hujurat. Allah subhanahu wataala a nan sai ya rufe da wata aya mai tsoratarwa. Allah sai ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ya ayyuhal, subhanallah, يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. To duba da lokaci yayi, kuma ba kira na aka yin dogon wa'azi ba, amma daga ƙarshe Allah sai ya hani akan giba da cin naman yan uwa da munafurci da abubuwa makamantan haka. Idan muka guji wannan, imanin mu zai yi kyau. Haza wa fardu kifaya, wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.